Bismillahir Rahmanir Rahim. Gudun gara.
Kashi na 5.
A ranar da ta cika kwanaki 8 tana wannan keɓewar, da yamma likis tana cikin ɗaki ta kwanta, idanunta na kallon silin. Zuciyarta cike da tunanin ta inda za ta fara rayuwa a gidan ita da Jamila a matsayin matan mutum ɗaya. Kama a mafarki sama-sama ta dinga jiyo kara ɗin Habiba ya cika falanta. Da mamaki ƙwarai a fuskarta ta fito don ta tabbatar da abin da kunnuwanta suke jiye mata. Ganin da gaske kuwa ita ɗin ce yasa lokaci ɗaya fuskarta ta cika da matsanancin murmushi. Kamar ƙaramar yarinya sai kuma ta buɗewa Habiba hannuwa alamar oyoyo. Da sassarfa Habiba ta ƙarasa gare ta suka rungume juna suna ƙyalƙyala dariyar farin ciki. Abin da duk su biyun ba su sani ba shine baban Imran yana laɓa a bayan labule yana kallon su. Fuskarsa cike da murmushi don ganin fara'a Khadija. Abin da ya manta rabon da ya gani. Sun ɗauki tsawon lokaci riƙe da juna, sannan suka zauna akan kujerun falo suna gaisawa. Khadija na tambayar lafiyar su Umma da Abba, ita kuma Habiba tana amsawa da kowa lafiya. Sun ce ma an gaishe ki da kyau da kyau. Madalla, ina amsawa, Khadija ta faɗa. A karo na uku ta sake kallon jakar matafiyan da Khadija ta je da shi gidan. Ta kasa haƙuri sai da ta ce, "Sai ina haka na ganki da jakar tafiya, za ki je unguwa ne?" Kafin ta amsa sai da ta kwashe da dariya. "Wallahi babu inda zan je. Takanas ta Kano gidanki na zo. Abba ne ya umarci da in zo in yi miki kwana 5 cif, bar ma ki gani." Akwatin ta ɗauka cancak ta nufi ɗakin Khadija tana cewa, "Zo mu je ciki ki ga tsarabar da na kaya miki." Khadija bata yarda da gaske kwana Habiba za ta yi a gidan ba, sai da ta ga har ƙarfe 10 dare ta yi ba ta da niyyar tafiya. A taƙaice ma har ta yi wanka ta yi shirin bacci. Ta kwanta akan doguwar kujera kwalli ɗaya da take cikin ɗakin tana waya da ɗaya daga cikin zaurawanta. Bata katse wa Habiban hanzari ba, sai da ta gama duk wayoyin da za ta yi tsaf. Hatta lulluɓa tana shirin bacci ta sake tambayar ta, da mamakin da har lokacin ya kasa sakinta. "Ni fa wallahi har yanzu mamaki nake yi. To ko Abba yayi mafarki na kusa mutuwa ne, shi yasa ya turo ki ki ɗauki tsawon kwanaki tare da ni saboda in bar wasiya. A iya sani na dai Abba ko haihuwa ne baya barin ɗaya daga cikin ku ta zo kwana a gidan nan. Sai dai kullum ku zo ku koma. Dan Allah ki faɗa min gaskiya. Me ya faru har Abba ya ce ki zo ki kwanan min? Kuma ba ma kwana ɗaya ba, kwanaki da yawa. Ke dai kina da damuwa Khadija. Wai duk bayanin da na ɗauki tsawon lokaci ina miki ɗazu baki gamsu ba?" Ta tambaye ta tana dariya. "Ai kuwa dai ban gamsu ba. Dan na san banza ba ta kai zomo kasuwa." Ta ƙarasa karin magana ita ma tana ɗan murmushi. "To shi kenan," Habiba ta faɗa. Tashi ta zauna daga kwanciyar da take, sannan ta ci gaba da cewa, "Kina ji? Tsakanina da Allah tabbas ɗazu ba gaskiya na faɗa miki ba. Abin da ya faru shine, baban Imran ne je har gida ya roki Abba cewar in zo in kwana miki 4 ko 5. Shi zai yi tafiya zuwa Kano gobe idan Allah ya kai mu. Saboda yanayin jikinki, kuma baya son barin ki ke kaɗai a gida. Yana dawowa kuma za ku tafi Umara ku yi ibada. Sannan a sake miki medical check-up a can ƙasar Saudiya." "Umara?" Khadija ta tambaya da mamaki a muryarta. Lokaci ɗaya kuma sai ta fara dariya saboda tsananin farin ciki da zancen ya jefa ta a ciki. Kafin Habiba ta amsa ta sake cewa, "Wai ni ɗin ce za ni Umara Habiba? Allahu akbar kabira," ta faɗa cikin kara ɗin murna. Lokaci ɗaya ta daro daga kan gadon da take zaune, ta ƙarasa kusa da ‘yar uwarta ta rungume ta tana ƙyalƙyala dariya. Na ɗan lokaci ma ta manta da sato kasa katsin da suke ciki ita da baban Imran. Da sassarfa ta saki Habiba ta fice daga ɗakin. Tana zuwa babban falo kafin ta ƙarasa ɗakinsa. Shi kuma ya fito daga cikin ɗaki zai je kicin ya ɗauki ruwa. A bazata ya ji Khadija ta rungume shi tana ƙyalƙyala dariya farin ciki da jin daɗi. "Na gode, na gode baban Imran. Yanzu na Habiba take min albishir ka biya min umara. Na gode. Allah ya ƙara wa dukiya albarka da buɗi na alkhairi." "Amin ya rabbi Khadija," ya amsa cikin farin ciki. "Ni ne ai ya kamata in ƙara miki godiya akan haƙurin da kike yi da ni da duk irin alfarmominki a gare ni." Ya magana cikin farin ciki. Lokaci ɗaya ya kai hannu yana ƙoƙarin mayar mata da martanin rungumar da ta yi masa. A bazata ya ji ta sake shi daga riƙon da ta yi masa da sauri, ta ƙara da tura shi baya da ɗan ƙarfi. Ko da ya kalle ta, sai ya ga duk wani nishaɗi da walwala da yake fuskarta ya ɗauke lokaci ɗaya. Nan take idanuwanta suka cicciko da hawaye. Nuna shi ta da yatsa manuniya, har ta buɗe baki kamar za ta yi magana sai ga hawaye shar sun sako daga cikin idanuwanta. Kafin ya ce komai ta juya zuwa ɗakin yara da sauri tana jin shashshekar kuka. Har ya ɗaga ƙafafu da sauri zai bi bayanta, sai kuma ya dakata. Jikinsa ya sanyi ƙalau. Bayan ya tuna roƙon alfarmarsa da ta yi na cewar ya bata fili ta sha iska. Saboda tsananin damuwa da ɓacin rai ruwan da bai iya ɗauka ba kenan. Sai juyawa ya zuwa ɗakinsa, zuciyarsa a jagule. Sai dai wani ɓangare can ƙarƙashin zuciyarsa ya bashi ƙwarin gwiwa da cewa komai zai wuce. Da yardar Allah komai zai wuce, tunda dai har za ta iya rungume shi sanadiyar wani abin farin ciki da ya mata. Ai an samu ci gaba. Insha Allah komai zai zo ya wuce kamar ba a yi ba. Da yardar Allah.
Ta ɗauki tsawon lokaci a cikin ɗakin yara tana sharɓar kuka, zuciyarta cike da baƙin ciki kan baƙin al'amarin da har yanzu da addu'o'in da take yi ya ƙi bacewa a zuciyarta. Bata koma cikin ɗakin ba sai misalin ƙarfe 12:30 na dare. A lokacin Habiba ta daɗe da yin bacci. Kwanakin da Habiba ta yi a gidan wasu daɗaɗɗen kwanaki ne masu tsayawa a zuciyarta. Suna cikin kwanakin da idan za a tambaye ta ranakunta mafiya daɗi a cikin rayuwarta, za ta lissafo har da wayannan kwanakin. Habiba, babu abin da za ta ce da ‘yar uwarta Habiba sai Allah ya saka da alkhairi ya bar zumunci. Kwanakin da Habiba ta yi tare da ita, ta taka muhimmiyar rawa gurin fatattaka kaso 60% na damuwar da take dangare a cikin zuciyarta. Nasiha, misalai, labarai, faɗakarwa kan rayuwar aure da matsaloli mabambanta waɗanda wasu matan suke ciki, babu irin wanda Habiba bata yi mata ba. Lokuta mafi daɗi a cikin kwanakin kuma su ne yadda suka tuna da lokutan ƙuruciyarsu, da ire-iren jagwalgwalen girke-girken da suke yawan yi suna yara. Bayan haka Habiba da ta kasance idon gari, yawo ta saka direba yana fita da su wuraren shaƙatawa kala daban-daban, da manyan ƙayatattun kantuna waɗanda sai wane da wance ne suke iya zuwa gurin saboda tsananin tsadar kayayyakinsu. Sannan sun ziyarci ƙayatattun gidajen abinci masu tsada sun take cikinsu. A ƙarshe dai baban Imran ATM ɗinsa guda ya ɗauka ya damƙa wa Habiba, ya faɗa mata pin ɗin, sannan ya ce su yi komai ba komai. Ta kashe musu ko nawa ne matuƙar hakan zai daɗaɗa ran Khadija. Dama yaya lafiyar giwa ballantana ta yi hauka. Aiko ya ga aikin hankali a gurin Habiba. Cikin kwanakin da ta yi a gidan ba ƙananan kuɗi ta kashe musu ba. Wasu abubuwan da suke siyowa ma sai sun koma gida su yi ta ƙyalƙyala dariya suna tambayar junansu ko me yasa suka siyo abin da ba zai amfane su ba. Duk su biyun dai sun samu nishaɗi sosai kamar kar su rabu. A ranar da Habiba ta kwana 6 a gidan, da sassafe direba ya ɗauke su zuwa filin jirgi. Babu kowa a tare da su sai Habiba. Suna zuwa kuwa ba su daɗe sosai ba suka yi sallama da juna. Khadija da Alhaji Ibrahim suka shige cikin gurin. Ita kuma Habiba ta shiga mota, direba ya ja suka kama hanyar komawa gida. Zuciyar Habiba cike da ƙauna da kewar ‘yar uwarta. Wannan dalilin yasa ko da ta koma gidan bata daɗe ba. Da zafin nama ta sake gyara gidan kal. Ta kulle ta bawa mai gadi mukullin kamar yadda baban Imran ya ce ta yi. Ta shiga mota, direba ya ja ta zuwa gidan Abba. Bayan saukarsa a Saudiya, Khadija ta yi watsi da duk wani barbashin tunani ko ɓacin ran abin da ya faru a baya, ta fuskanci gaba. Kacokan ta mayar da hankalinta kan ibada. Don ita da kanta ta sani zuwa Saudiya nan babbar dama ce da Allah ya dube ta ya kawo mata ita a lokacin da bata taɓa tsammani ba. Tuntuna a baya Ibrahim ke ta alƙawarin zai biya mata ta je Umara, amma duk tsawon shekarun da suka ɗauka tare Allah bai bashi iko ba. Duk da ba ya rasa ba ne, don zuwansa aikin haji sau uku, zuwansa Umara sau biyar, kuma ya biya wa mahaifinshi da mahaifiyarshi aikin haji. Da sun je kafin Allah ya ɗauki rayuwarsu. Ita ɗin ce dai Allah bai bashi ikon ya biya mata ba sai yanzu. Don haka bata yi wasa da wannan gwagwabar dama ba. Watsi ta yi da kowa da komai, ta rungumi ibada ka'in da na'in. Sannan kuma tana haɗawa da kaiwa Allah kukanta kan duk wasu matsaloli da suke damunta na fili da na ɓoye. A cikin kwanaki 7 ta ƙara samun wata iriyar nutsuwa da kwanciyar hankali na musamman. Lalle da gaske ne duk wanda ya kusanci Allah, shi ma Allah zai kusanto shi. Sati 3 cif suka kwashe a ƙasar Saudiya. A cikin kwanakin haɗuwarta da baban Imran ya yi ƙaranci. Sun fi yin magana ta waya ma, saboda shi ba wannan ne zuwansa na farko ba, yadda yana ibadar umara, amma bai tsanantawa kansa ibada kamar ita ba. Kasancewarsa ɗan kasuwa mai siye da sai da zinari, kuma akwai abokan kasuwancinsa a ƙasar, sai ya fi mayar da hankali kan kasuwarsa, dama yana da wannan ƙudurin. Kwanansa 23 bayan ya kai ta babban asibiti an sake duba lafiyarta, suka bar Saudiya zuwa Dubai, inda a can ne zai sari kaya masu yawan gaske. A gefe guda kuma ya ƙudurce ransa ko da ya gama sarin kayan, za su huta sosai shi da ita, tunda ya ga alamun sassauci sosai a ɓangarenta. Duk da bata furta masa ta manta komai da ya faru ba, daga yadda take kula shi tana ɗaukar komai nashi da muhimmanci, alamu ne na bayan yafiya ta manta da komai. Shi kuma ya sha alwashin faranta mata rai, kamar yadda ta faranta masa. Sati 2 cif ya ɗauka a Dubai, sannan ya gama sarin duk gwalagwale da abayoyin da zai siya ya aiko da su Najeriya. Don haka ya mai da hankalinsa kacokan kanta, bayan ya zabtare shekara 25 daga cikin 53 da yake da shi. Ita ma ta zabtare shekaru 18 daga cikin 37 da take da shi. Suka buɗe babin cin duniyarsu da tsinki. Ƙara'i suke bugawa na gasken gaske. Sun manta da komai da kowa kamar sabbin amare. Hatta wayoyinsu ba kowane lokaci suke bari a kunne ba. Hutu suke sha na sosai. Sun ziyarci wuraren tarihi a Dubai. Sun ziyarci wuraren shaƙatawa kala daban-daban. Sun yi hotuna a gurare mabambanta masu ɗimbin yawa. Habiba, Badiya, Maryam, da duk wasu hotuna da suka ɗauka matuƙar ba mai bayyana tsiraici ba ne, Khadija ba ta ƙyashin tura musu. Su aka bari da postin hotuna da updating status akai-akai, kuma kamar waɗanda aka ɗauka aikin biyan albashi, ba a hargitse suke ɗora hotuna a social media ba.
Ɗaya bayan ɗaya suke ɗorawa, kuma kowane hoto da title na musamman da suke mishi. Maryam da ta kasance ba ta da haƙuri kamar Badiya, tunda wata rana ta buɗe status views ta ga har da Jamila a cikin masu kallo. Ai sai ta canja akalar title ɗin da take wa hotunan su Khadija, daga na soyayya tsantsa zuwa kirari ga Khadija da baban Imran. A fakaice kuma tana sakin zafafan habaici ga Jamila. Aka ce kowa ya zagi a kasuwa ya san da wanda yake yi. Dama tun farko da suka samu labarin baban Imran zai auri Jamila, al'amarin ya zafafa sosai. Tun can baya ita dama ba wai jininta ya haɗu da na Jamilan ba ne. Da farko har gida ta sha alwashin bin Jamilar don ta ci ubanta la'ada waje, sai Umma ta taka mata birki. Ta yi mata kwakwaran jan kunne da gargaɗi, haɗi da rantsuwar matuƙar ta gigin zuwa gidansu Jamila sai ta yi mugun saɓa mata. Shi yasa ko da ta samu wannan damar na cin uban Jamila ta online, bata ɗauka da wasa ba. Wani hoton Khadija da baban Imran da ta ɗora jikinsu sanye da kayan shan iska sun yi kyau kamar ƙananan yara. Sai da ta kulle kowa daga ganin status ɗin, ta bar Jamila ita kaɗai, sannan ta yi title kamar haka. Wannan da kuke gani ita ce Nana Khadija, matar su a gida da zuciyar Alhaji Ibrahim. Duk wata mace da za ta yi kuskuren shiga gidanta a matsayin mata aure, na rantse da Allah sai dai ta ci gaba da zama a matsayinta na 'yar wanke-wanke. Ba tare da wani tsoro ko tunanin me zai je ya dawo ba, ta saki hoton da title ɗin. Dan tsabar fitina kuma irin na Maryam ta sauka a online ɗin. Minti ɗaya biyu sai ta duba ko Jamila ta buɗe hoton. Mintuna 42 tsakani sannan Jamila ta buɗe hoton. Tana ganin ta buɗe kuwa ta kyalkyale da wata ƙaƙƙarfar dariya, har tana tuntsirawa daga kan kujera. Mintuna 15 a tsakani, bayan ta tabbatar zuwa lokacin Jamila ta gama ganin hoton ta ƙoshi da takaici da baƙin ciki, sannan ta yi gaggawa sauke hoton, ta buɗe status ɗinta ga kowa, ta sake ɗora wasu hotunan tana ci gaba da yi wa ‘yar uwarta da mijinta kirari kan irin soyayya da suke wa junansu, da addu'ar Allah ya ƙara danƙon soyayya a tsakaninsu, ya kawar da idanun maƙiya da mahassada. A can ɓangaren Khadija da baban Imran kuwa, ba su san halin da ake ciki ba, hankalinsu a kwance yake luf, kamar tsumma a randa. Da zafi-zafi suka ci gaba da sharɓar roman da daɗin soyayyarsu, da ko sanda suke sababbin aure ba su sharɓa ba. Sun yi kyau, sun ƙara kyau, irin sassan yankin nan mai tafe da kwarjini, har wata ƙwarya-ƙwarya ƙiba suka yi duk su biyan, saboda tsananin kwanciyar hankali da samun nutsuwa. Soyayyar da suka sharɓa kuwa ta yi riba, dan ba su suka dawo ƙasar Najeriya ba sai da ƙaramin ciki a jikin Khadija, mai kimanin watanni 3 da kwanaki. Ko da direba ya je ɗaukarsa a filin jirgi, suna shiga cikin mota ta yi kwance a jikin baban Imran ta fara sharɓar bacci. Shi yasa suka isa gida bata sani ba. Tun kafin su isa ƙofar gida ya fara tashin ta a hankali, saboda babban bazatan da yake so ya mata. Idan ya bari sai sun shiga cikin gidan za ta fara gani, tabbas bazatan za ta rage armashi. Mutsitsike idanuwanta ta fara yi a hankali, bayan ta ja doguwar hamma ta rufe baki da hannunta na dama. Ganin da ta yi kaman ba unguwarsa da ta sani suke ba. Motarsa ta tsaya cikin wani tamfatsetsen gida da tun daga waje, girma da ƙayatuwarsa yake a bayyane, ya sa ta ware idanuwanta sosai tana kalle-kalle. Baban Imran, nan ina ne? Ta tambaye shi bayan ta kasa haƙurin jiran bayani daga gare shi. Nan, unguwar Dosa ne, ‘yan majalisu. Ya amsa mata da murmushi cike a fuskarsa. Tunanin ko ɗaya daga cikin gidajen abokanansa suka kawo wa ziyara, ya sa ta ɗan yamutsa fuska. Allah ya sani a gajiye take, ga kuma baccin da ta yi bai ishe ta ba. A yanzu babu abin da ta fi buƙata irin su isa gida ta kwanta ta karasa baccin da bai ishe ta ba. ‘Yan majalisu kuma, gidan waye nan ɗin? Ta sake tambayarsa. Kash, daɗi na da ke wani lokacin kina da gajin haƙuri nana. Ki bari mu shiga daga ciki mana, zan yi miki bayani. Ya amsa mata yana dariya. Duk da tana cike da ɗokin jin wani haɗaɗɗen gida ne wannan suka zo. Amfani ta da shawarar da ya bata na yin shiru da duk wasu tambayoyinta har sai sun shiga cikin gidan. Sai dai kuma ganin mai gadinsa na wancan gidan shi ya zo ya buɗe musu gate, ya sa tunaninta rabuwa biyu. Welcome to our new home, Nana Khadija. Ya raɗa mata a kunne bayan direba ya gama daidaita fakin ɗin motar a cikin ƙaton gidan, da hatta ɓangaren da aka ware don faka motoci shi kanshi abin kallo ne. Saboda tsananin mamaki da kaɗuwar jin maganarsa da farko suman wucin gadi ta yi. Bayan ta dawo cikin hankalinta kuma sai ta ƙwalla ihun murna lokaci ɗaya tana furta masha Allahu la quwwata illa billah. Sannan ta rukunkume shi cikin murna tana ƙyalƙyala dariya. Can kuma sai ta sake shi ta buɗe motar da sauri, ta fita shi ma ya bi bayanta. Tamfatsi tsakar gidan take karewa kallo lungu da saƙo, bakinta kamar zai yage saboda murmushi. Bata san baban Imran ya iso kusa da ita ba, sai da ta ji muryarsa a setin kunnenta yana cewa, "Mu je ciki kiga gidan naki mana. Da abin da kika ga bai yi miki ba dan Allah kar ki ɓoye ki faɗa min. Kin ji ko babe?" Ya jefa mata tambayar haɗi da kashe mata ido. Dariya suka yi a tare sannan suka jera zuwa cikin gidan. Hannayensu makale da na juna. Da kara ɗin murna take jera masa addu'o'in Allah ya ƙara buɗe da ɗaukaka. Lalle kuwa ya yi mata bazata, saboda ko da irin subutar bakin nan bai taɓa ce mata zai canza musu gida ba.
Daga wanda suke ciki a Kinkinau zuwa wannan na unguwar Dosa. Ta yi farin ciki ba ɗan kaɗan ba. Dama a mafiya yawan lokuta na daga cikin abin da yake ƙara ƙona mata zuciya, yanda za ta ci gaba da rayuwa a cikin matan unguwar. Su da suka san irin riƙon da ta yi wa Jamila tun tana yarinya. Daga bisani kuma mijinta ya auro Jamila a matsayin kishiyarta. Duk da dama wasu daga cikin matan unguwar sun daɗe suna mata shagube akan hakan zai iya faruwa. Ko babu komai, a yanzu da ya ɗauke su daga waccan unguwar, za a samu sauƙin zirga-zirgar magulmata da munafukai a tsakaninsu. Gara su rayu a inda ba a san su ba, su ma ba su san kowa ba. Sai da suka gama zagaye duk wani lungu da saƙo na ƙaton gidan. Har ɓangaren Jamila da yake ɗan ƙaramin apartment daga can bayan nata sai da ta shiga ta gani. Suka shiga ɓangaren shi da yake ginin bene. A jere suke da nashi da nata. Hatta furniture ɗin da ya zuba masu masifar tsada a ɓangaren sa, irin su ya zuba mata. Na Jamila ma dai sun yi kyau, amma ba su kai nata kuɗi ba. Daga ƙarshe suka yi birki a ɓangaren ta da ya fi ko ina girma da ƙayatuwa a gidan, saboda ɗakunan yaranta. Babu abin da ke tashi a cikin falon sai ƙamshin sabon fenti da sababbin furnitures. Ko ba a faɗa maka ba, kallo ɗaya za ka yi ko ina a cikin falon da ɗakunan, ka san an narka dukiya ba ɗan kaɗan ba. Komai sabo fil aka zuba mata. Babu wani tsohon abu na wancan gidan da aka kawo shi nan, sai suturin sakawarsu. Tun tana iya buɗe baki ta yi masa godiya da addu'ar Allah ya ƙara buɗe. Daga ƙarshe sai kawai ta rungume shi ta saka kuka. Shi kuwa babu abin da yake yi sai dariya. Yana ɗan bubbuga bayanta yana rarrashin ta har ta yi shiru. Suka ci gaba da zagaye ɗakuna da falon, yana ƙara tambayar ta ko akwai abin da bai yi mata ba a canza. Hannunsa ɗaya da yake cikin nata ta ƙara damƙewa ta ci gaba da jero masa addu'o'i cikin farin ciki da jin daɗi. Komai yayi, baban Imran, Allah ya ƙara buɗe. Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka da kasuwa mai albarka. Allah ya kare min kai daga sharrin maƙiya da mahassada. Tsinan hancinta ya kama cikin wasa ya ɗan murza, sannan ya amsa addu'ar ta da amin summa amin. Kan ɗaya daga cikin kujerun falon ya ƙarasa ya zaunar da ita a hankali. Sai tun fuskar ta ya ɗan dukar da tasa ya ce, "Yanzu dai bari na je na watsa ruwa. Idan na fito sai ne mana oda abinci. Yanda kika gaji ɗin nan, bana so ki ƙara wahalar da kanki ta hanyar yin wani girki, okay?" "Yes, my love," ta amsa tana masa fari da idanu. Dariya suka yi duka su biyan, ya miƙa mata hannu suka kashe. Ya ƙara matsar da fuskarsa daidai nata, ya manna mata sumba a labba, sannan ya fice daga falon. Baccin da bata samu sararin komawa ba kenan, gajiyar gaba ɗaya ma neman ta ta rasa, saboda farin cikin da ya cika mata zuciya. Cikin ɗaki ta wuce, na wasu mintuna ta sake ƙarewa ɗakin nata kallo, sannan ta shiga bayi don ta watsa ruwa. Ta fito daga wankan kenan ta fara jiyo shewa da kara ɗin su Habiba, Badiya, Maryam da ‘'ya'yansu baki ɗaya da suka cika falonta. Cikin sauri ta ƙarasa shiryawa ta fito zuwa falo. Suna ganin ta saka wani kwala ihun farin ciki, saboda ganin yadda ta canza ga baki ɗaya. Ashe da ganinta da suke yi a hoto yana rage kyawun da ta yi? A guje suka taso, yaransu da manyansu, da nufin rungume ta. Suna dab da isa kusa da ita baban Imran ya shiga cikin falon. Lura da abin da suke ƙoƙarin yi yasa ya daka musu tsawa haɗi da cewa su dakata. Cak suka ja suka tsaya kamar masu shirin ɗaukar hoto. A tsorace suka kalli Khadija da ita ma ta kame tana jiran ƙarasowarsu. Duk a tsammanin su wani abin ne a jikinta. Ganin ba su ga komai ba yasa suka juya suna kallon baban Imran da ya fara magana da ɗan faɗa-faɗa. "Wani irin shirme ne haka kuke ƙoƙarin rungume ta bayan ba ita kaɗai ba ce?" Da farko jikinsu sanyi ga baki ɗaya. Daga bisani kuma su Habiba suka fara dariya bayan ya sake cewa, "Ku lallaɓa min ita, ku bi ta a hankali, don bana so a samu matsala." Ganin iyayen na dariya ya sa yaran ma suka saki jikinsu suna dariya ƙasa-ƙasa. Duk da dai ba wai sun fahimci inda kalaman baban nasu ya dosa ba ne. Sai da Habiba ta yi musu gwaro-gwaro sannan suka fahimta. Sai kuma suka ƙara kaurewa da murna, jin ƙani ko ƙanwa momi za ta haifa musu. Abinci mai rai da lafiya Abba ya bada umarnin Umma da Habiba su dafa wa su Khadija daga gida. Ita ma Maryam ta tafi musu da lafiyayyiyar waina da ta yi laushi sosai. Miyar ta sha naman rago da man shanu. A ɓangaren Badiya kuma kunun aya da zoɓo ta tafi musu da shi. Gwana ce a wannan ɓangarorin, saboda har aikin na biki ake bata kwangilari. Wa'annan wadatattun abinciccika da aka je da su ya hana baban Imran yin odar abinci. Nan cikin falon ya zauna ana hirar da shi. Dama tun tale-tale akwai shakuwa mai yawa a tsakaninsu, kamar ƙannansa ya ɗauke su. Sabi ba su bar gidan ba sai dab da magariba. Sai Imran kuwa ƙememe suka ƙi bin Anti Badiya saboda murnar sabon gida da ɗakunan da aka gina musu. Washe gari da misalin ƙarfe 10:30 na safe, baban Imran ya amsa kiran Malam Ahmadu, mahaifin Jamila, a lokacin suna tare da Khadija. Ita da shi suka yi shiru bayan ya gama amsa kiran neman gaggawa daga sirikinsa. A rasa wanda zai fara karya zaman kudan da yake tsakaninsu. Sai can bayan wasu mintuna ta yi ƙarfin halin cewa, "Idan ta gama istibra'i ai ya kamata a sake ɗaura auren ta tare a ɗakin ta ko? Wataƙila ma akan hakan suke neman ka, tunda dai lokaci ya ja. Kar su ga kaman kana shirin zuwa musu da rainin hankali."
Abin da ya iya cewa kenan, ya jingina bayansa a jikin kujera, ya limshe idanuwansa. Zuciyarsa cike da sinki-sinkin da na sani. Wannan yinin haka ya ƙarasa shi cikin rashin walwala. Bai kuma fita da nufin amsa neman da sarkan nasa suke masa ba, sai da yamma liƙis, gab da za a kira sallar magariba. Har ya fita harabar gidan sai ya koma ciki. Hakicin ya bi ta inda take tsaye gaban sink, tana ɗauraye wuƙa, ya ɗan riƙo ƙugunta, a hankali ya janyo ta zuwa jikinsa. Ki yi haƙuri, Nana. Muna zaman mu lafiya, son zuciyata da ƙaddara suka kai ni ga aikata abin da ni da ke duk ya zame mana ƙarfan ƙafa. Dan Allah ki yi haƙuri. Shh. Ta katse shi da faɗin haka, bayan ta ɗora yatsa ta manuniya akan bakinsa. Da yalwataccen murmushi a fuskarta ta ce, "Babu wata rai da ta isa ta tsallake ƙaddarar da aka rubuta mata zai cin mata, mai kyau ko mara kyau. Da haka baka da dalilin ci gaba da ɓata ranka, baban Imran. Ƙaddara mu ce rayuwa da Jamila a matsayin mai aiki. Haka zalika ƙaddara mu ce rayuwa da ita a matsayin matarka. Mu ci gaba da addu'a kawai, Allah ya ba mu ikon cinye jarabawa. Ka je kawai. Allah ya sani a yanzu ko kaɗan babu haushinka a raina." Kin tabbata? Ya tambaye ta. Kwarai da gaske, ta amsa a tausashe, kuma har lokacin murmushin da take yi bai bar fuskarta ba. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.